To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Tarƙashi haɗuwar Ismail da Kilishi da Amira ya jawo cece-kuce bisa yadda alƙali ke cewa ya zama dole tsananta hukunci mai tsanani. Hakan ne yasa makallata Labari Na suke da umarcin gaskiya a sallami Kilishi a Labari Na, duk da abin da yake faruwa ba gaskiya bane ba fim ne, saboda tana overacting. Akwai wani abubuwa da yake faruwa da jama'ar da suke kallon Labari Na sun taɓa wa Kilishi duka a hanyar ta tafiya unguwa, duk da abubuwan da yake faruwa ba gaskiya bane ba a fim. Mutanen da suke kallon Labari Na sun nuna rashin gazawarsu kuma sun nuna wa kotu haƙurinsu saboda abin da yake shirin zartarwa akan Sumayya da Shamsiyya ya saɓa doka kuma ya saɓa ƙa'ida. Mutanen da suke kallon Labari Na sun ce abubuwan da Kilishi take aikatawa, tana yin abubuwan da ya wuce overacting, dalilin da isa ake ganin kamar za a iya dakatar da Kilishi. Ismail a kotu ya faɗa wa Shamsiyya da Amira wasu abubuwa, ya ce ana kammala shari'ar nan, duk abin da ya faru da Amira kawai kar a zargi kowa, a zarge shi. Hakan ne isa raba gardama miji ga Sumayya yake cewa Ismail ya iya maganarsa kuma ya san me yake fitowa daga cikin bakinsa, saboda gudun faɗawa matsala kar bakinsa ya kai shi ya baro sa. Ismail ya faɗi wasu abubuwa, ya ce duk abubuwan da yake faruwa a fim ɗin nan kuma yake faruwa a cikin wannan gida, ba kowa ce ta ja za masifan nan ba face Sumayya. Ya ce babu shaidaniya irin Sumayya kuma babu annoba irin Sumayya. Bara ka ji abubuwan da ya fito daga bakin Sumayya. Kana jin zancen Sumayya zance ne na hankali kuma zance ne na 'yar gidan mutane, zance ne 'yar gidan tarbiyya. Inda ba ta da tarbiyya, abin da za ta faɗa masa zai muni ƙarara. Sumayya ta faɗa wa Ismail wata magana, ta ce ai in ana neman marasa tarbiyya a gidan nan a same ku ku biyu, da Adda da kai, saboda ku kun nuna duniya ku ba ku da mutunci, kuma kun nuna sarki ba ku da ɗa'a, kuma kun nuna wa sarki ba ku san menene sarauta ba, saboda ba ku tsare mutuncin gidan sarauta. Kun ɓata wa masarauta suna kuma kun ɓata wa masarauta danginta. Hakan ne isa alƙali musu tsawa ce kai, nan gurin ba gurin wasa bane kuma nan ba gurin habaici bane ba, nan gurin magana ake ta aiki, magana ake ta doka. Abubuwan da ya fito daga bakin mai martaba ake gaya musu, wannan zance ne ake na doka kuma magana ce ake ta doka, ba wai magana ake ta kai ba, magana ake yi ta doka kuma magana ake yi ta gaskiya da gaskiya, in ji Bahaushe. Malam ya sai malam. Shugaba kuma alƙali ya umarci duk mutumin da aka kammala hukunci, duk mutumin da yake da gaskiya za a ba shi gaskiyarsa, kuma mara gaskiya shi ma za a ba shi rashin gaskiyarsa. Wannan furci ne ga alƙali kuma hukunci ne ga shugaba alƙali bisa yadda yake wallafa wa duniya da labarai da cikakkun bidiyo tare da cikakkun bayanai. Ya ce wannan aiki ne kuma wannan hurumi nasu ne, babu gudu babu ja da baya. Ya ce ya zama dole ta tsinci kanta a Laraba, saboda ya ce ya kammala duniyar ta bincikensa, kowa za a ajiye shi a gurin da ya dace kuma kowa zai girbi abin da ya shuka. Alƙali ne wanda aka fi saninsa da kasan Allah kuma kana aiki domin Allah, babu ruwansa da waye kai kuma babu ruwansa da waye babanka a Najeriya ko kuma a duniya baki ɗaya. Hakan ne yasa ya samu yabo kuma ya samu lambar yabo. Ya ce alƙali babu ruwansa da wai kowa kuma babu aiki da za a yi na alfarma. Ya ce kowa da kowa iya gurbinsa kuma iya aikinsa, ma'ana abin da ka shuka shi za ka girba a wannan kotu. Alƙali ya lashe takobi rantsuwa, ya ce ba za a taɓa danne mai haƙƙi gaskiya ba, kuma ya ce mai gaskiya dole za a ba shi gaskiyarsa, mara gaskiya kuma shi ma za a ba shi rashin gaskiyarsa, ma'ana za a yi masa hukunci sosai.